أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wato zuciya mai nishaɗi, inda muke tsamowa ‘yan uwa baituka daga cikin baitukan malamai na yau da kullum domin nishaɗantar da zukatanmu. A yau kamar kullum muna ɗauke da baituka waɗanda suka zo daga gurin mashahurin mawaƙi a zamaninsa wanda aka yi masa laƙabi da Amiru Shu'ara'i, Asha'irul Misri Al-Ma'rufu bi Ahmad Shauƙi. Wannan mawaƙi ya yi wasu baituka a game da abin da suka shafi al'ilmu wa ta'allum wa wajibul mu'allim, abin da ya shafi ilimi da koyar da ilimi da abin da yake kan malami. To mun tsakuro kaɗan daga cikin baitukan nashi domin mu nishaɗantar da ‘yan uwa da su, musamman ma ɗaliban ilimi ire-ire na da kuma al'umma gabaki ɗayansu. Wannan baituka malam ya fara su da cewa: "Qum lil mu'allimi waffihi tabjila, kadal mu'allimu an yakuna rasulan, a alimta ashrafa aw ajalla min allazi yabni wa yunshi'u anfusan wa uqula. Subhanaka Allahumma khayra mu'allimin allamta bil qalamil quruna al ula, akhrajta hadha al aqla min zulumatihi wa hadaytahu an-nura al-mubina sabila, wa daba'tahu biyadil mu'allimi taratan sadi al-hadidi wa taratan masqula. Arsalta bit-taurati Musa murshidan wa ibn al-batuli fa'allama al-injila, wa fajarta yanbu'a al-bayani Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, wa fajarta yanbu'a al-bayani Muhammadan fasaqa al-haditha wa nawala at-tanzila." Malam ya ce ya fara da wannan baiti da nuna maka matsayin malami. Ya ce, "Qum lil mu'allimi", duk lokacin da kana zaune aka ce ga malami ya zo, qum, ka tashi don girmama shi, waffihi tabjila, ka miƙa masa, ka bashi, ka cika masa cikakken girmamawa. Kadal mu'allimu an yakuna rasulan, ya ce malami saboda matsayinsa a gurin wanda yake koyarwa ilimi, kadal mu'allimu an yakuna rasulan, malami ya kusa a ce shi ma wani manzo ne mai zaman kanshi, domin aikin da yake yi aikin da manzanni ne suke yi. Abin da manzo ne zai yi, kamar yadda manzo Allah yake cewa al-ulama'u warasatul anbiya'i, duk aikin manzanni yake yi. Saboda haka in ka ga malami ka tsaya masa domin wannan girmamawa ɗin. Ya ce don ya kafa maka hujja, a alimta ashrafa au ajalla min allazi yabni wa yunshi'u anfusan wa uqulan. Shin kai a saninka ka san wani mutum ashrafa wanda ya fi sharifta, ya fi daraja, wa ajalla ya fi girma a idon mutane, min allazi yabni wa yanshi'u anfusan wa uqulan, sama da wanda yake gina, yake rayar da, yake tarbiyyantar da rayukan mutane da hankulansu? Wai shin ka san wanda ya fi wani girma sama da mutumin da aikinsa kenan ya gina zuciyoyin mutane, ya raya rayukansu, su rayu rayuwa ta ilimi, su tsira a duniya, su tsira da lahira, a lahira? Shin ka san wanda ya fi wannan girma? Abin da yake tambaya kenan. To shine sai ya fara maka da malamin malamai gaba ɗaya, ya ce, "Subhanakallahumma, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, khairu muallimin, ya khaira muallimin, kai ne fiyayyen duk wani wanda yake koyarwa. Allamta bil qalamil qurunal ula, domin karnoni, zamaninnika, al'ummun farko ka koyar da su ne bi qalamil qudrati, nun wal qalami wa ma yasturun. Ka koyar da su ne da alƙalamin farko, abin da ka rubuta, alƙalamin ƙudura ya rubuta cikin littattafan da ka saukar musu, ka koyar da su waɗannan al'umman ilimai na abin da ka so su sani. Akhrajta hazal qalba, ya Allah kai ne ka fitar da wannan zuciya na ɗan adam, min zulumatihi, daga hazal aqla, afwan, akhrajta hazal aqla min zulumatihi, ka fitar da hankalin ɗan adam, min zulumatihi, daga cikin duhai na jahilci Na rashin sani, na rashin addini. Wa hadaitahu nural mubina sabilan, kuma ka shiryar da shi zuwa ga haske wanda yake bayyana masa tafarkin da zai bi ya tsaya a kai ta hanyar turo annabawa da sauransu. Ya ce wa ɗaba'tahu biyadil mu'allimi taratan, wannan hankali ko wannan ilimi sai ka sanya shi a hannun malami wanda shi yake koyar da al'umma. Wani lokaci ya zamo sadi alhadidi, ya zamo ilimin nan a tsaftatacce ne kamar yadda ake goge tsatsa a jikin ƙarfe ya zamo farisol. Wa taratan masqulan, kuma ka sanya shi wannan ilimi ɗin ya zamo suna ba da shi ne don a samu tahzibi, ya zamo an tarbiyyantar da duk wanda aka ba shi wannan ilimi ɗin. Domin ya nuna maka yadda Allah ya ba wa al'ummun farko ilimi, sai ya ce arsalta bit-taurati Musa murshidan, lallai a cikin al'ummun farko ka tura Annabi Musa da attaura don ya je ya shiryar da mutanensa, kuma ya shiryar da su. Wabn al-batuli, ay wa arsalta ibn al-batuli fa allama al-injila, ka kuma tura annabi Isa alaihi salam ya je shi ma kuma ya koyar da mutane injila wanda daga gurinka ne ya zo. Daga ƙarshe wa fajarta yambu albayani Muhammadan, sai ka fasa, ka tarwatsa wato tafki na ilimi na bayani da sani, wanda shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ka fasa ko ina da duniya, da ka tashi ba wa duniya gaba ɗaya ilimi, maimakon a ce an tura Annabi Musa zuwa gurin Bani Isra'ila, an tura annabi Isa zuwa gurin Hawariyawa, a'a to su ba annabi Muhammadu, wa fajarta yambu albayani, sai ka buɗe ka fasa taska na ilimi gaba ɗaya wanda shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya zama duka duniya ta samu ilimi albarkacinsa. Fasaqal haditha, ya shayar da mutane ilimin hadisi, wa nawala tanzila, ya kuma karɓa musu alƙur'ani, ya saukar musu da shi, ya kuma koyar da su ilimin da suke cikinsa. Sallallahu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. A nan za mu dakata cikin baitukanmu na yau, sai idan Allah ya kai mu gobe bi izinin Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.